Danna subscribe, sannan sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen Hikima TV da zarar mun ɗora.
Yadda za ka canza muryarka zuwa duk muryar da kake so. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka, Hikima TV. Idan wannan shine zuwanka na farko, muna roƙon ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma already ka yi subscribe, muna roƙon ka danna mana liking, sannan ka yi sharing domin wasu amfana. Kamar yadda na faɗa a farko, darasin mu na yau darasi ne akan yadda za ka canza muryanka zuwa wata muryan da kake so. Misali, ko recording ne ka yi recording kake so ka canja shi, ko wata waƙa ce kake so ka canza salon waƙar ko salon sautin. Misali, a asali namiji ne waƙar kake so ka mayar da shi muryan mace, ko muryan wani sakago robot da dai sauran abubuwa. To wannan application ne da zai taimaka muku wajen canza murya zuwa muryan da kuke so, kuma application ne mai kyau wanda yake ba da sauti masu kyau, sannan kuma ana iya recording ta cikinsa, kuma za ka iya ɗaukowa kai tsaye. Dai bari yanzu mu je cikin Play Store, sai mu shiga mu rubuta voice changer. To voice changer a Play Store tana da, a Google Play Store tana da yawa. To amma ya danganta da wanda muke amfani da ita, saboda haka za mu nuna muku wanda muke amfani da ita. Amma idan kuna amfani da wata wanda tafi, to za ku iya, kuma idan kuna son wannan za ku iya gwada amfani da ita ku gani. To wannan dai ita ce wanda muke amfani da ita, ga ta nan. Idan kun lura, sai mu danna kanta domin mu yi downloading ɗinta. So ni already dama na riga na downloading ɗinta, ga sha ta samu update. To ku da ba ku yi ba, sai ku saukar da ita. Sannan kuma zan ajiye muku link ɗinta a comment da kuma description na farko domin ku ɗauko irin wanda nake amfani da ita. To wannan voice changer za ta taimaka muku sosai da sosai, musamman waɗanda suke harkar YouTube, wanda za ka iya recording, ka yi recording, bayan ka recording kuma baka da mic, wasu idan za su yi ba su da mic da dai sauran abubuwa. To ta cikin wannan application za ka shiga ka canza murya ta koma muryar ta yi kyau kamar da mic aka yi, kuma kaga kamar a studio aka yi da dai sauransu. So application zai taimaka muku sosai da sosai, sannan kuma kai kanka ka ji daɗin amfani da shi, musamman ka dinga canza muryoyi da sauransu. To misali application sai na buɗe shi kamar haka. Idan na ɗauko shi daga Play Store, bayan mun ɗauko shi sai mu buɗe shi. Idan mun buɗe shi zai kawo mana cikin nan ne, daga ƙasa zai nuna mana agree, sai mu. To wannan na farkon, idan already kana da audio kenan wanda ka riga da kai recording ko akan wayarka ko a wani application ɗin, to a nan zaka zo ka yi record, zaka je ka shiga ka ɗauko shi audio ɗinka kenan, ko recording ko audio. Shi kuma nan record ɗin nan and audio, a nan zaka je ka yi recording idan kana so ka yi recording. Misali, idan ka danna shi haka zai buɗe nan gurbin. Bayan ya buɗe sai ka danna nan, zai ma sai ka yi recording ɗin abin da kake so. Wato ta cikin application zaka iya recording, sannan kuma zaka iya ɗaukowa wani akan wayarka. Yawwa, to nan kuma setting ɗin nan, sai ka danna setting ɗin nan idan kana so ka seta wasu abubuwan daga cikin recording ɗin. Ya kake so file ɗin format ɗin ya kasance, format na recording ɗin? In MP3 kake so ka bar shi, wato na matsayin kamar music kenan haka, to sai ka bar shi a MP3. In ba shi kake so ba, sai ka danna nan wurin. Bayan ka danna sai ka zaɓi wanda kake so. To sai type ɗinsa, type ɗin da kake so ka bar shi, music ne ko kuma recording ne ko ringtone ne da dai sauransu. To duk wanda kake so, to sai ka bar shi, sai ka saita shi. Sannan kuma nan byte ɗinsa, wato quality sa, adadin quality sa. Kun ga wannan shine wanda yake kai 128 kilobyte, wanda zai iya ɗaukar minti 1 ne, gashi nan zuwa sama zuwa minti, adadin 1 minute yana ɗaukan wannan adadin kilobyte da dai sauransu. To wannan dai na ƙarshe, kamar yadda kuke gani, ne kowanne quality. In kana so sai ka zaɓe shi, sai ka yi. Bayan ka yi, ka danna recording. Idan ta gama ta ma saving ɗinsa, sai ka shiga, sai ka je ka canja. To nan ba recording za mu yi, kasancewar muna yin abin ne bisa audio, ai wannan ne video recording muke yi, ko da mun yi recording abin zai iya zama ba wai da haka za mu shiga ne. Amma tunda na nuna muku yadda abin yake, za ku iya shiga ku je ku ɗauko, ai ku gwada. To idan kun shiga wannan na farko kenan, wannan record and audio, open and audio, sai ku danna shi misali. So zan shiga misali, kun ga nan ga adadi, ga nan search, in za ka yi search, nan tracks wanda kake da su a kan waya, nan others, wannan folders. To ka shiga folders, akan folders ke ka je folder da ka ajiye recording ɗin naka. To ni recording na yana nan gurbin inda aka rubuta nan a duniya. Yawwa, to sai mu shiga nan wurin. To bayan mun shiga nan wurin, to a nan wurin ga wannan shine recording ɗin da muke so mu canza. To sai mu danna kansa. To da mun danna kansa za ta kawo mana wurare wuri kamar haka kenan.
Ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe.
Kun ji asalin yadda yake normal. To idan muna so mu ɗora wannan ne, to za mu
Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe.
Ta zama tana ɗauka kenan. Saboda haka ga boys girl, idan muna so mu zama shi na wannan, sannan ga voice
Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe.
Sannan ga wannan, sannan kuma ga To zalika ga wannan.
Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Ku danna subscribe sannan
Domin samun
sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe.
Ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe.
Yawwa, to gashi nan dai kun ga yanda tsarin abubuwan su yake. To bayan kun zaɓa, sai ku danna save misali.
Ku danna subscribe.
Kuna danna save gashi nan, sai ku danna OK haka. To za ta muku saving ɗinsa akan wayar ku idan ta gama complete. To shikenan, ta yi saving ɗinsa. In kun kunna za ku ji adadin wanda kuka sa.
Ku danna subscribe.
Kun ga, to wannan ita ce voice changer wanda za ku yi amfani da ita ku canza muryoyi zuwa muryan da kuke so. Ƙarshen wannan bidiyo kenan, da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo. Kada ku manta ku yi sharing domin wasu amfana. Na gode.